Tofa turkashi! Yunƙurin juyin mulkin da aka so a kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a yanzu haka ma iya cewa ya bar baya da ƙura, inda a yanzu haka ta ritsa da babban malamin addinin nan Sheikh Khalifa Sani Zaria, wanda a yanzu haka hukumar DSS suka tsare shi, suka kama shi kan zargin cewar sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki sun biya shi maɗuɗan kuɗaɗe har naira miliyan 2 domin yi musu addu'a don samun nasarar yin juyin mulki a Najeriya. Sai gashi a yanzu haka 'yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga dai na ci gaba da tura zazzafan saƙonsu zuwa ga hukumar DSS akan kama babban malamin da kuma kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tare da addu'ar insha Allahu sai gwamnatin ta ƙare, kuma sai an wayi gari an samu wayanda za su yi wannan juyin mulki a faɗin Najeriya, kamar yadda Ali Suwaga ya bayyana. To masu sauraro, kafin mu je ga bayanai, bara mu sanya muku bidiyon Malam Ali Suwaga domin sauraron irin jawabai da zazzafan martanin da yake ɗauke da shi akan wannan kadiya ta kama shehin malamin Sheikh Khalifa Sani Zaria kan zargin karɓar kuɗaɗe domin yi wa sojojin juyin mulki addu'a. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Muna kira da kakkausar murya, muna kira da kakkausar murya, hukumar DSS na Najeriya ta yi gaggawar sakin Sheikh Sani Khalifa Zaria, ta yi gaggawar sakin Sheikh Sani Khalifa Zaria. Wai mun ji labarin cewa wai saboda sojoji, a lokacin da sojoji suka yi yunkurin juyin mulki, wai sun buƙaci ya yi musu addu'a, wai har sun tura masa naira miliyan 2. Allah ya tsine wa miliyan 2 albarka. Wai miliyan 2 akan miliyan 2, saboda yayi addu'a, ko kuma in ce an nemi yayi addu'a. Ubangiji Allah, ni wallahi babu wanda suka ba mu haushi ma irin sojojin Najeriya nan. Wallahi babu wanda suka ba mu haushi ma irin sojojin da suka je suka nemi malamin nan, suka nemi ma ya musu addu'a, har suka tura masa miliyan 2. Ga mu nan available, ga mu nan muna ƙasa mai tsarki, ku yi mana magana ko ta DM mana. Na rantse da Allah, ni idan kuka yi min magana kuka ce min, "Ali, so muke mi ku mana addu'a, muna buƙatar miwa Najeriya mu sauke gwamnatin da miwa Tinubu juyin mulki, dan Allah muna buƙata ku yi," wallahi ni sai na ɗauki nauyin mutum 50 wanda ba mu, wallahi sai mun tattare mun koma harami da kwana. Wallahi harami za mu koma da kwana. Ba mu da aiki in ban da sun rubuto muku addu'a a gaban ɗakin Allah. In ba rainin hankali ba, wato ku yanzu kun ma raina mana hankali. Yanzu tun lokacin da aka yi juyin mulki kuka dinga bincike, kuka dinga bincike, bayan an kama sojojin gaba ɗaya, sannan kuka dinga bi kuna bincike har sai da kuka gano iya account ɗin da aka yi amfani, har kuka gano wai an sa wai Sheikh Sani Khalifa Zaria naira miliyan 2, naira miliyan 2. Bawan Allah nan bai san hawa ba, bai san sauka ba, kawai shi dai an ce masa ayi addu'a, muna neman sa'a ko kuma muna neman addu'a, ba a ce mai ga abin da za a yi ba, an ce masa yi addu'a, amma kawai kuka zo kuka sa kuka da kuka sa aka kama sa. Me naira miliyan 2? Wato yanzu rayukan mu da ake bi ana kashewa tsakanin Neja, wanda shekaran jiya an kashe sama da mutum 30, irin su Katsina, irin su Zamfara, irin su waye, su da ake bi ake kashewa, duk ba ku yi irin wannan diddigin ba, sai akan juyin mulkin Tinubu ko sai akan juyin mulkin Tinubu, saboda ku wulakantattu ne, saboda ku tsinannu ne. Ai mu mun daɗe muna yin addu'a. Ai na rantse da Allah, kullum muka yi sallah sai mun yi addu'a, Ubangiji Allah kawo ƙarshen mulkin siyasa a arewacin Najeriya, Allah ya sa sojoji su karɓi mulkin Najeriya, sojojin ma na gaskiya, ba wai irin na ƙaryan ba. Wallahi kullum sai mun yi addu'a. Kuma wallahi sojojin nan da kun nemi shawarar mu ko, wallahi al'azim mu kadai ba ma buƙatan ko sulan ku, ko sule ba ma buƙata ku bamu, wallahi sai muku addu'a in dai akan wannan shegiyar siyasa ce wadda ba abin da take tsinana mana, bata bar mun zauna lafiya ba, bata bar mun zauna lafiya ba, bata kawo mana kwanciyar hankali ba, babu tsaro, babu komai, komai ya riga ya lalace. Amma yanzu saboda an yi yunkurin yi muku juyin mulki, gashi ku ne har kuka bi diddigi, kuka bi diddigi, kuka gano waɗanda ma aka yi yunkuri ko kuma aka yi alaka da su, sai da kuka kama su. Wato ran dan arewa ba komai ba ne, ba komai ba ne, mulkin ku ne komai. In dai za a kashe yan arewa ga baki ɗaya, za a kashe, babu ruwanku. Amma dalilin juyin mulki gashi na har kun bi diddigin cewa wai gashi, na rantse sai mun muku addu'a an yi juyin mulki. Ba mu da aiki kullum in ban da yi muku addu'a, Ubangiji Allah hamɓarar da wannan mulkin siyasan. Ba mu da buri yanzu a rayuwar mu illa iyaka mu ji an ce yau ba a siyasa a Najeriya, sojoji ne adalai sai karɓi mulkin Najeriya, ba wa'annan mulkin zaluncin ba. Mu siya mulkin siyasa ba abin da ya babu wani abin da za mu tuno mu yan arewacin Najeriya mai alfahari da mulkin siyasar Najeriya, babu wannan.
Wallahi kullum a cikin baƙin ciki muke, kuma a cikin addu'a muke, Allah ya kawo mana ƙarshen shi, Allah ya kawo mana jajirtattun sojoji waɗanda za su yi mana clearing ɗin arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Ba wai mulkin siyasa ba. Ka ji da kyau Tinubu, mu ba ma maka addu'an Ubangiji Allah ya barka akan mulkin nan. Mu addu'ar mu kullum muka yi sallah, Ubangiji Allah ya kawo sojojin da za su hamɓarar da kai. Allah ya kawo sojojin da za su hamɓarar da kai. Kuma wallahi sojojin nan da sun nemi shawarar mu ko, wallahi ni sai na ɗauki sama da mutum 50, sama da mutum 50, wallahi mun koma harami. In ban da yi muku addu'a Ubangiji Allah ya ba ku nasara akan abin da kuka yi niyya, wallahi ba mu buƙatar kusuran ku. Amma kawai ku je ku samu dattijo ku ce masa yi muku addu'a, gashi ne yanzu kun jawo masa karkaka Allah kai. Wai har na ji wai munafukan malamai wayanda ba sa son arewa, ba sa son ci gaban arewa, wayanda ba arewan ce a ransu ba, wayanda sun fi ƙaunar ajihunsu, in dai za a ba su to sun yadda a kashe kowa. Wai har sun zo suna cewa wai an ba shi kuɗi, wai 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 kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haka za mu fita a cikin masifar da muke? A haka za mu fita a cikin masifar da muke? A haka za mu fita a cikin masifar da muke? Ba ku da aiki yanzu ku, dan girman Allah, a zaunar da ku a ce yau za a yi juyin mulki a ba sojoji akan wannan mulkin siyasa. Ba abun ku ɗaura gindi ba ne, ba abun idan an yi juyin mulki ba ne ku fito ku ce muna bayan gwamnati kamar yadda 'yan wasu ƙasashen suka fito, talakawan ƙasashen suka fito. Amma yau kana cikin wahala, danginka suna cikin wahala, garinku yana cikin wahala, 'yan uwanka suna cikin wahala, amma wai kana jin daɗin wai irin wannan mulkin siyasan. Wallahi Allah ya kama ku, Allah tsine muku munafukan malamai. Na rantse da girman Allah. Kuma wallahi addu'a yanzu muka fara, yanzu muka fara. Ba dai kun yi setup din kun kama wa'ancan ba, wallahi mun yi ta addu'a kenan sai Allah ya kawo mana jajirtattun sojojin da za su ƙwace mulki. Na tabbatar da cewa idan za a yi mulki shekara 100 ana irin wannan mulkin siyasa na mulkin Tinubu, wallahi ba maganar sauƙi a arewacin Najeriya ko a Najeriya gabaki ɗaya, sai abin da ya ci gaba. Kamar yadda yanzu babu abin da ya rage sai abin da ya ci gaba. Ga masifar rayuwa, ga tsadar rayuwa, ga wani haraji da aka kirbaba mana, ga 'yan ta'adda yanzu kawai wutan don suke yi ta ko ta ina. Ku zo ku kawo mana mulkin siyasa, ku yi tunanin cewa za mu so mulkin siyasa? Wai kuma har kaga wasu wai suna jin daɗi, wai suna cewa gwara mulkin siyasa. Ai mu kullun a cikin addu'a muke, Allah ka mana ƙarshen wannan mulkin zaluncin naku, Allah ka mana ƙarshen ku. Kuma wallahi wannan sojojin mu kun cuce mu wallahi. Wallahi da kun bi mu ko ta DM ne, ko ta DM ne kuka bi ni, wallahi alazim ni zan riƙe muku sirrin ku, kuma zan sa a yi muku addu'a, kuma za mu tattara mu koma ɗakin Allah mu je mu gaya masa, mu kwana mini muna gaya masa dan ubanku, kuma wallahi sai Allah ya karɓa. Kuma yanzu ma ba za mu daina ba, kuma za mu ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace.
To wannan kenan, masu sauraro, zazzafan saƙon Ali Suwaga kenan kuka saurara dangance da wannan turka-turka da ta kai ta komo wanda aka yi yunƙurin juyin mulki a Najeriya, idan ba za ku manta ba a kwanakin baya. To a yanzu haka dai sojoji suna tsaka da bincike akan waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulkin, wanda aka ce wai sun gano cewar shehin malamin Sheikh Khalifa Sani Zaria an tura mai kuɗaɗe har miliyan 2. Sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulkin su suka tura mai wannan kuɗaɗe wai domin ya yi musu addu'a don samun nasara akan wannan juyin mulki, wanda a yanzu haka aka kama shi. Al'umma dai na cikin takaici akan wannan al'amari, duba ga irin yadda 'yan sanda suka kasa gano hukumomi, 'yan sanda suka kasa gano 'yan ta'adda da kuma bayanansu, wanda su ma sojoji a faɗin Najeriya suka kasa gano bayanan 'yan ta'adda da kuma inda za a kama su. Sai dai a yanzu haka wai sun bi diddigi domin gano irin waɗanda sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki suka yi mu'amala da su domin kifar da gwamnatin Tinubu, wanda ciki har da Khalifa Sani Zaria ta ritsa da shi a halin yanzu. To abin takaici, abin Allah wadai, ina binciken kwakwaf ɗin ya kamata ya tsaya? Shin bai kamata ya tsaya ba ne akan waɗanda suka kasa zamun zaman lafiya, irin waɗanda suka kasa zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, irin waɗanda suka tashi hankulan mutane, wato 'yan bindiga, 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram? Ya kamata a ce an bi diddigi domin kama su, irin yadda suke safara da kuma kiraye-kirayen waya domin a kawo musu kuɗaɗe da kuma kashede-kashede da suke yi a faifan bidiyo, amma hakan ta kasa sawa a gano su a kuma kama su. Sai wannan batu na juyin mulki domin kifar da gwamnatin demokuraɗiyya kamar kashe 'yan demokuraɗiyya ne a faɗin Najeriya.
Hakan ta sa aka tsaurara bincike domin gano wannan al'amari. To 'yan gwagwarmaya dai irin Salisu Waga sun bayyana cewar za su ci gaba da addu'a domin kifar da wannan gwamnati, domin yin juyin mulki a faɗin Najeriya ko kusa ko alama ba sa buri da kuma fatan gwamnatin demokuraɗiyya ta ci gaba da wanzuwa a faɗin Najeriya. To muna fata kuma muna roƙo Allah ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a cikin wannan mawuyacin hali da al'ummar Najeriya ke ciki, ka zaɓa mana shugabanni nagari kamar yadda al'amarin ya kasance a Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Masu sauraro, da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.